Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sa'an kasancewa da ku ta cikin shirin nan na Daga Masu Kallon Mu da ya saba zuwa muku daga BTV Hausa. Yau a cikin maudu'in za mu tattauna ne akan maudu'i kamar haka. Shin za ka iya auren macen da ta fi ka kuɗi kuma za ta ɗauka ɗawainiyar gidanka?
Kam da gudu ma wallahi neman ta ma nake.
Kwarai ma kuwa da gaske.
Za ta kuma ɗaukar nauyin gidana.
Kaga in na yadda zan aure ta, to sai dai in mun yi da wajewa da ita.
Lahiya lau zan bi ta yadda take so don mu zanna lahiya. In zama mijin hajiya.
Saboda tana ƙaunata, za ta bi ni sau da ƙafa.
Ai tun da kika ce kin ji kin gani za ki iya aure na a matsayina na matsiyaci. Kina da dukiya, kika ce kin ji kin gani kin aminta za ki aure ni. Ai wallahi ki ta juya ni daga ni har iyalina.
Eh to, wannan kuma gaskiya mutuwan zuciya ne.
Eh to, duk wanda zai ma ɗauka cewa abin kunya ne, so ni dai a gurina ba abin kunya ba ne.
Amma kila a wani zai kalli abin ba daidai ba, amma ni a wurina zan iya auren mace da tafi ni kuɗi.
Ai ya ai in dai da kuɗi aljuhuna kuma zan ci in ƙoshi. Wallahi tallahi ban tare da kunya. Wani gargajiyance malam, a zamanance ake, a gargajiyance wancan lokacin ba mu san talauci ba, ba mu san yunwa ba.
A gargajiyance ana yi, a kuɗancen ma kuma ana yi, a birnance ana yi, a zamanance, a da duka ana yi dai.
Eh to, ya ai matan ne kala kala, ya danganta da yadda wacce iri ce ta zo ko na samu.
Amma fa mai kuɗi ka sani in ya zama na ita za ta yi cefane fa daga 500 misali, a ce ba 200 naka a ciki, 300 nata. To, ka san in aka ce wannan a 500 ɗin ita kawai ko da yaushe za ta dinga cirewa tana yi. Eh fa ka sani wani lokacin in Allah dan ku da Allah ya ba ku 'ya'ya, ka sani fa ba wani bugun gaba da ya kamata.
Masha Allah, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya zo muku, kuma za ku kasance da mu a wani mako idan Allah ya yarda. Mu huta lafiya.